Kai Dauda Kahutu Rarara, wannan waƙar da kai, wato kai tsaye kana taya celebration ne ga waɗanda suka yi celebration lokacin da aka sace babarka. Domin tun da yanzu ka fito kana celebration, kana cewa tsaro ya samu, a lokacin da har yanzu babarka in ta yi bacci tana mafarkin waɗanda suka ɗauke ta. Dan har yanzu babarka bata gama dawowa daga hannun 'yan kidnapping ba. Domin har yanzu in ta rufe ido, wallahi na san tana ganin dajin da aka kai ta aka aji. Har yanzu in ta kwanta bacci, ni na san a wasu lokutan tana mafarkin 'yan kidnapping a yanzu ɗin nan, tunda duka har yau bata yi sati 2 da fitowa ba. Amma a irin wannan rintsin, a lokacin da babarka har yanzu in ta rufe ido take ganin ta kamar gata can a hannun 'yan kidnapping, a lokacin kake buga sabuwar waƙar an samu tsaro. Kaga ashe kenan waɗanda suka dinga yin celebration lokacin ɗaukan babarka, wallahi sun yi daidai, ba su yi laifin komai ba, domin kai ma gashi kana yi, kuma kai ka zama ɗan kunama. In dai aka ce kai kana jin daɗi a harkar tsaron Najeriya a lokacin da ƙasa da sati 2 da ɗauke babarka ko ƙasa da kwana 20 da ɗauke uwarka, a ce kai yau ka zo ka fito kana jin daɗi, ko dai ka yadda waɗancan kana taya su celebration, waɗanda suka yi celebration ɗaukan babarka, kai da taya su kake yi. Idan kuma ba taya su kake yi ba, to ka yadda cewa yanzu kana jin daɗin babarka ta fito, iyayen waɗansu na hannun 'yan kidnapping, shi yasa kai wannan waƙar. Kana jin daɗi uwarka ta fito, uwarsu na can, kuma kai ka gama jin kunya a rayuwarka. Ya zama na cewa mutanen da saboda su ka zama kai, domin in ba Hausawan da suke sauraron waƙar ka ba, kai baka isa ka zama kai ba. Su ne suka sa ka zama kai, domin in ba sa sauraron ka, 'yan siyasar ma ba abin da za su yi da kai, domin banza ne kai a gurinsu. Domin ba ofis za a saka ka shiga ba, don baka yi karatun kawai ba bare ka shiga ofis. Amma me? Saboda wannan waƙar da kake, gidadawa suna sauraron ka, saboda haka shi yasa sai ka zama wani abu. Yau sai aka waye gari su kake wa izgilanci, domin wannan izgilanci ne. Kuma waɗanda suka saka ka takalar mu faɗa suke mu 'yan arewa, domin ƙarshen izgilanci ne wannan, kuma sannan ƙarshen takalar faɗa ne. Wato sun cuce mu, sun saka kai mana ihu a kunne, saboda kai kuma baka da mutunci ka fito kana mana ihu. To kaga wannan takalar faɗa ne na asali. Tun da ake a Najeriya ba a taba takalar 'yan arewa faɗa ba kamar wannan waƙar da aka saka ka buga, domin wallahi saka aka yi. Kuma kai ni ina mamakin kai a matsayin ka ma na wanda ba gidaje ne, baka ma san ciwon kanka ba, kai me zaka yi da kuɗi a matsayin ka na ɗan ƙauye wanda baka ba san kuɗin ba? Mu da kana ganin mu nan muna a gensun nasu, billahi lazi mu mun fi ka sanin kuɗi, kuma mun fi ka sanin daɗin me kuɗi, domin kai ɗan ƙauye, Kahutu me? Ai Kahutu ƙauye ne. A Kahutu duka wataƙila ma kai kafi kowa kuɗi. Kaga ta inda zaka san garin ku ƙauye ne, kai ɗin da baka da ko naira a haka, 'yan garin ku gani suke kai wani har wani babban alaji ne kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kai kam ka ci da baka. A lokacin da ko riga ka sa bata maka kyau, a lokacin da ko sunan ka baka iya faɗa daidai ba, a haka kake ganin kai dan iskan gaske ne. Dan billahi allazi, ni in tela na yi min irin ɗinkin da telan ka yake ma, wallahi sai na sa an kama shi. Domin riga ma in ka sa bata maka, ba ka maka kyau, sai kai nan rigan nan, kai ga ka a nan haka. Sunanka na ba da assignment, wallahi na ba da assignment, duk wanda ya kawo min bidiyon da ka taba yi a bayan dai ka faɗi sunanka daidai, wallahi zan bashi 200,000 kyauta. Naira 200,000, duk daga inda mutum yake, wallahi sai na tura masa, in dai aka kawo min bidiyon da ka taba faɗar sunanka daidai. Domin duk sunanka ba daidai kake faɗarsa ba, domin yadda sunanka yake kai na san baka iya faɗarsa ba, saboda kai na san jahili ne kai, baka iya faɗarsa ba. Saboda haka a lokacin da sunanka ba baka iya faɗa daidai ba, rigarka baka iya sa ta daidai ba, a lokacin ne kai zaka fito ka raina mana wayo. Sannan abu na ƙarshe da nake so ne magana kan masu sauraron su, to ku sani, ku masu sauraron Dauda, lallai ku sani kuna contributing, kuna taimaka Dauda wajen ya ci mutuncin iyayenku, ya ci mutuncin shugabanninku, ya ci mutuncin arewa tare da ku. Domin inda ba ku sauraron sa, da Dauda bai kai wannan matsayin ba. Kuma ku sani dukkanin zunubin da Dauda yake aikatawa cikin waƙoƙinsa, billahi lazi kuna da kamasho, kuna da kaso a ciki. In ji waye? In ji Allah subhanahu wataala. Domin Allah ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Allah ya ce idan za ku taimaki juna, ku taimaki junanku wajen yin aikin da'a ga Allah da kuma tsoronsa shi Allah din. Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kada ku kuskura ku taimaki juna gurin saban Allah da ƙetare iyaka. Duka waƙoƙin Dauda Kahutu Rarara gaba ɗaya saban Allah ne da ƙetare iyaka, domin zagin mutane ne. Amma a haka kuke sauraron sa. To ku sani Dauda Kahutu alhakin da yake samu cikin waƙoƙinsa, wallahi masu sauraron sa, wallahi kuna da kamasho. Kuma ranar gobe kiyama yadda za a tare Dauda, wallahi haka za a tare ku. Shi yasa nake jin hankalinku, ku yi waƙoƙinsa tofin alatsi ne, ku daina sauraron sa. Mu sanya masa dokar ta cikin waƙoƙinsa. Dukkanin wanda Dauda ya ƙare wa waƙa ya faɗi zaɓe a hannunmu, mu daina zaɓen sa. Wannan shine hanyar da za mu buke na mai maganin sa. Kuma in Allah ya so ya yadda, wallahi Dauda daga wannan waƙar, in Allah ya so ya yadda, kai kan taka ta ƙare, ka tafi kenan. Maganar waƙa wallahi ko ka yi ta ba za ta yi tasiri ba insha Allah. Da wannan Nake addu'ar duk wanda yake da hali irin na Dauda, ya Allah subhanahu wataala ya daɗa tona wa irin su asiri, Allah ya mana maganin irin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.